Mu shiga cikin suratul qiyama. Sura ce sura ta 75, kuma sura ce wadda take Makkiya, tana kunshe da ayoyi 40. Mai Allah madaukake ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة.
Ubangiji ce la uqsimu bi yawmil qiyama. Bayanin da zaka faɗa a nan shine dai wanda ya gabata a wajen fala uqsimu bi mawaqi'in nujum. Ko dai ka ce la ɗin nan sila ce, wanda mun kawo ayoyi yiwuwar la ta zama sila, wato a kawo wuce ba dan ana nufin ma'anarta ba rewa. An fahimta ko? Sananne ne kuma a cikin larabci ƙara harafi ba tare da kula da ma'anarsa ba. Wani daga cikin su ke cewa tazakkartu laila fa'ataratni sababatun wa kada samimul qalbi la yataqatta'u. Abin da yake nufi wa kada samimul qalbi yataqatta'u, amma sai ya ƙara la ba dan yana nufin ma'anarta ba. Uqsimu bi yawmil qiyama, ina rantsuwa da ranar tashin kiyama. Wala uqsimu bin nafsil lawwama, ina rantsuwa da rai wadda take mai zargi, zuciya mai zargin kanta ko rai mai zargin kanta. To a nan malamai suka yi saɓani, waɗansu suka ce rai mai zargin kanta ita ce rai ta mummuni wanda kullum yana aikata aikin alkhairi amma gani yake sun yi kaɗan, zargin kansa yake wajen kasawarsa, dan me yayi abin ya zama kaɗan, dan me bai yi alkhairin sama da wannan ba. Annafsul lawwama kenan, nafsul mu'min, rai na mummuni wanda yake zargin kansa dangane da gajiyawarsa, dangane da ƙananan kurakuransa. An gane ko? Waɗansu malaman suka ce annafsul lawwama ita ce rai ta kafiri, zai zargi kansa lokacin da zargi baya da amfani, ita ce ranar tashin kiyama. An fahimta ko? Idan ya ga irin tanadi da Ubangiji ta ala yayi na lada ga waɗanda suka yi imani, shi kuma ya ga irin tanadin azabar da aka yi masa, sai ya koma yana zargin kansa lokacin da zargi baya da amfani. Waɗansu malaman suka ce annafsu ne kawai gaba ɗaya, ta shafi ta mummuni, ta shafi ta wanda ba mummuni ba. Ubangiji ta'ala na rantsuwa bin nafsil lawwama, ga rai da take zargin kanta. Ayahsabul insanu allan najma'a izama, shin dan adam yana tsammanin cewa ba za mu iya tara kasusuwansa ba a ranar tashin kiyama? Bayan ya mutu a duniya, bayan ya riddige ya ɗaiɗaice cikin ƙasa, ba za mu iya har hada shi ba? Bala, bari dai qadirina ala an nusawwiya banana, masu iko ne mu akan daidaita hatta yatsunsa. Lafazin banan jam'i ne na kalmar bananatun, bananatun wato bitta ya zama dan yatsa. Waɗansu suka ce ɗan yatsa gaba ɗaya shine bananatun ɗin, waɗansu suka ce a'a, kan ɗan yatsa gaba ta ƙarshe. Ubangiji ta'ala mai iko ne kan mayar da kowace gaba cikin gabbai na kawunan in yatsu wuraren su a ranar tashin kiyama. To wannan ko shine ake tsammanin kila za a iya kuskure a ɗauki na wani a sawa wani, ko naka ɗin a ɗauki na hannun dama a sa na hagu, a ɗauki na hagu a sa dama. To tunda wannan kansa Ubangiji ta'ala mai iko ne akan mayar da shi daidai wa daida yadda yake, to ina ga sauran wurare da bangarori na jikin dan adam, min babu aula kenan. Qadirina ala an nusawwiya banana. Bal yuridu al-insanu liyafjura amama, bari dai shi dan adam yana son a ƙyale shi yayi fajirci amamahu a sauran rayuwarsa da ta rage masa. Dan adam yana da gurace gurace masu kyau a wani lokaci, marasa kyau a mafi rinjayen lokaci. To so yake a bashi dama ya cimma manufar wannan tashi komin muninta, da haka baya son maganar mutuwa. An gane ko? Yas'alu ayyana yawmul qiyama, har ma tambaya yake wai yaushe ne za a yi tashin kiyama din. Tambaya ba ta wai a faɗa masa a ce ranar juma'a mai zuwa ko juma'ar makon gobe ba, a'a, tambaya ta istib'ad, nesantarwa. Yana ganin ma ba zai yi ba, yaushe ne kiyamar da kuke faɗa, yau zai iya yiwa ba a tsayar da kiyama? Wato tambaya ce ta nesantar da abin, yana ganin ba zai yiwu ba. Allah ce
فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره.
Fa'iza bariqal basaru, yayin da ganin ɗan adam ya rikide ko ya rikice ya ɗimauce, wato saboda ya ga abin mamaki wanda bai saba gani ba, shine kecewar sama, faɗowar taurari, dishashewar hasken wata, dishashewar hasken rana, duk wannan zai ɗimautar da ɗan adam. Ko yanzu baka tsammanin jin wani ƙara, sai ka ji wani ƙara, sai ga mutum ya zara ido haka, shine bariqal basar, yana lura me ya faru. Fa'iza bariqal basaru, lokacin da ido ya zazzare ko kuma ido ya ɗimauta, gani ya rikice, wa khasafal qamar, hasken wata ya dishashe, wa jumi'a shamsu wal qamar, kuma aka tara rana da wata. Me ake nufi da aka tara su? Aka tara su da sifa iri ɗaya ta yadda wata ba haske, rana ma ba haske, ko kuma aka linke su wuri guda irin yadda ake linke tabarma, bayan ko kullum fi falakin yasbahun, ko ne titin su daban, ba su haɗuwa a nan gidan duniya, amma kiyama ta zo za a haɗa su wuri guda dan aikin su ya ƙare. Yaqulu al-insanu yawma idhin, a wannan rana sai ka ji dan adam yana cewa ainal mafar, ina wurin gudu yake, ina wurin tsira. Sai Allah ce kalla, a'aha, la wazara, babu wurin gudu, babu wurin tsira. Alwazar shine almalja ko alhisn, babu wata ganuwa da zaka ce ta katangance ka, babu wurin buya, babu wani rami da zaka je ka buya ta yadda ba za ka zo taron kiyama ba, ballantana ka ce zaka guje ma hisabi. Ila rabbika yawma idhnil mustaqar, ya zuwa ga Ubangijinka ne a wannan yini almustaqar, matabbata take. Yunabba'ul insanu yawma idhin, za a baiwa dan adam labari a wannan rana bima qaddama, dangane da abin da ya gabatar na aikin alkhairi, wa ma wa akhar, da kuma abin da ya jinkirtar na aikin alkhairi. Alkhairin da yayi za a ce da shi rana kaza ga watan kaza kai alkhairi iri kaza, kuma alkhairin da yayi jinkiri bai yi ba za a ce rana kaza ga watan kaza kash kai fashi, ba kai kaza ba, kai kaza ba, kai kaza ba. Shine bima qaddama wa akhar. A wani zance yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama, za a baiwa dan adam labarin abin da ya gabatar na mummunan aiki, wa ma akhara, da abin da ya jinkiri bai ba na mummunan aikin. Mummunan aikin a ce rana kaza ga watan kaza ka je wuri kaza ka yi barna iri kaza, amma rana kaza ga watan kaza ko ka so ka je sai baka je ba, ko ka so ka je ka fasa dan tsoron Allah, dan gudun kunyar lahira sai baka je ba. Kaga bima qaddama wa akhar dukkan sa min sayyil a'mal kenan. Waɗansu malaman suka raba suka ce bima qaddama za a bashi labarin abin da ya gabatar na kyakkyawan aiki, wa akhara, da abin da ya jinkiri bai yi ba na mummuna kenan, ko kuma na kyakkyawa da mummuna din gaba ɗaya. A taƙaice dai duk abin da ya shafi dan adam, kyakkyawa ne, mummuna ne, abin da yayi ne da abin da yayi jinkiri bai yi ba, za a bashi labari gaba ɗaya a wannan rana. An gane ko? Balil insanu ala nafsihi basira, bari dan adam shi a wannan yini basiratun mai wato hujja ne akan karan kansa, ko shaida ne shi akan karan kansa. Wato kaga an ce al insan sai kuma aka ce basiratun, aka kawo ta'u ta'anis tare da cewa al insanu muzakkar ne. To shine waɗansu malamai suke cewa abin da ake nufi al insan ana nufin jawarihul insan ala nafsihi basiratun, wato gaban dan adam masu shaida ne akan ranar tashin kiyama. To kako in jawarih ne kaga jam'i ne li ghairi aqil, idan an ce basiratun dama haka ne, jam'i li ghairi aqil ana bashi ta'u ta'anis, ina fata an fahimta. Amma al insan shi kadai ba za a bashi ta'u ta'anis ba. Waɗansu suka ce a ta'u din da ke cikin basiratun ba ta'u ta'anis ba ce, ta'ul mubalagha ce. Bal insanu ala nafsihi basirun, dan adam mai shaida ne akan karan kansa. Idan an ce basiratun lalle kwakwarar shaida ne shi akan karan kansa. Domin dan adam ya furta labarin kansa da kansa ai yafi sama da a ce wani ne ya tabbatar masa kai mai laifi ne. Da a ce wani ya tabbatar maka laifi, da a ce kai ka tabbatar wa kanka, abin da ka tabbatar wa kanka yafi ƙarfi a wurin masu hankali. To kaku dan adam zai tabbatar wa kansa, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Bal insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira, koda ya gabatar da uzurinsa, ƙarshe dai sai ya tabbatar da cewa shi mai laifi ne, kuma uzurin baya da amfani. Wala yuzanu lahum fayatazurun yawma la yanfa'u adh-dhalimina ma'aziratuhum wa lahum al-la'natu wa lahum su'ud dar.